Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku, ko barkamu da sake dawowa. Har yanzu dai kamar da muku alƙawari a tattaunawa da ta gabata cewa muna tare da Sarki Dan Isa, lokaci yayi halin shi muka yanke kuma muka ce za mu dawo. A yanzu haka mun ƙara dawowa, kuma na ce muku gaba ce ta bayyana da zai fara kulle mun da yaushe za mu sa rai, wato zai fara buɗe mun da yaushe za mu sa ran wannan wato kankama da kuma sauyi. Na biyu kuma, ina aka kwana batun wato yaƙin hannu a ɓangaren kudu, domin dole sai mun ji yaya kudawa suke. Sarki, barka da dawowa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da dawowa.
Zan kulle a wancan lokacin, na so ka ci lokaci ne da yawa, dan na ga kamar abin ya taba ma can su suka bata mara, yanzu ni zan bata mara.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Can su suka bata mara, amma yanzu ni zan bata maka.
Eh, to kuma To shikenan, gana ai.
Yanzu ni zan ma. Abin da ya faru yanzu, ita ƙungiya ko in ce wannan tafiya, kamar nan da yaushe take ganin za ta kankama, za mu sa ran kankama ta tukuna kafin mu je magana damben?
Tamu ko tasu?
Taku.
Tasu kan dama tana tafiya ai.
Taku nake magana.
Okay, tamu.
Eh.
Mu tamu na tafiya ai, azumi ne dakatar da mu. Da zarar an gama azumi ana tare da bayan sallah da sati 2 a Kano, Allah yadda.
Ku bibiye mu.
Kuma ko ba da nan za a yi.
To ku bibiye mu, insha Allah ni ma zan kasance a wajen dan ganin yadda ta kaya. Mu dawo maganan, kana jin hira nake da yan dambe.
Eh.
Jarumai yan dambe da dama na ce musu a kudu waye ya rage, ko sai suka cewa a su ba ai kudu ba yan dambe ba, mazan faɗa sai mata. Na san akwai jarumai a kudu, ana ganin cewa wani lokacin na tattauna da yan kuɗin, wasu daga cewa akwai ƙarancin taimako, akwai kaza, sai ta kawo abin nan. A naka ɓangaren, me kake ganin yake damun duniyar damben kudu?
Idan ka ga ɗan dambe ya ce wai kudu ba ɗan dambe, kirari ne yayi. Amma akwai.
Yawa.
Akwai kirari ne, to ba za ka hana shi ba. Shi ma da bakure zai ce maka Jamus ba kowa. Haka ma gudu ma da. Wannan kenan. So wannan maganar nashi ya faɗa ne, kuma zan masa uzuri.
Dan ya kamba kanshi.
Ya kamba ma kanshi shine mana. Ai kai ma ka sa akwai yan dambe. Ɗaya kenan. Sannan kaga matsalar taimako da ka faɗa. Yanzu an taɓa yin wani abu a Kano. Wancan yaron namu da ya koma Jamus, ina mun Shagon Aleka ne sunan shi.
Dogon Shamsu.
Aleka.
Eh, dogon Shamsu, Dogon Shamsu.
Dogon Shamsu. Ka gani?
Dogon Aleka.
To bari in gaya maka abin da ya sa yaron ne ya koma Jamus. Yawanci ba su sani ba. Shi fa ya je kaɗai dambansa har ya kai matakin da ya kai. Har ya kai fa inda ya kai.
Aka san shi.
A'a, ai suna competition ne lokacin ai. Ina ji ya kai ko semi final ne? Sai ya zo sai ya faɗi. Ake wannan labarin fa. Duk supporter a lokacin wayannan da suke kiran kansa masu rijista nake ma maka magana. Ka san gidan ɗan dambe akwai kudu ma baya, wasu ma bai ma san akwai dandali ba. Wasu kuma sun sani ba sa yi. Su ma ne ma suka fi yawa. Saboda in ka gana ba da kuɗi za ga yawancin su ma ba yan dandali ba ne. So yan dandali sai sun je sun zauna a kujera, an ba su katon kushin, sun sa malin malin, sun sa do riga, su a ce su su ne, sannan za su iya manna wani abu. Amma wani ya taso tsalle ko ya manna kuɗi ya koma, ba ma ka san shi ba. A cikin wa'innan mutanen masu rijista ba wani taimaka mai da ko ficika haka, har ni ma mun bashi na abin shi da ya samu Matsala ya faɗi, tunda shi fa ya fi son, ya fi kowa so ya ci na farko kenan.
matsala.
Sai ya faɗi, maimakon kudawa su jajanta masa, su ɗauki 50,000 su bashi, ko suka fara aika mai da saƙon alatsi ne, shi baya so a buge shi, shi waye mutu waye, shi rago ne, shi waye, shi waye.
Kuma su ƙara mai ƙarfin gwiwa.
Da ya ji zafi sai ya zo sai ya hira, ya ce to shi ba wanda ya taimaka masa. Da Allah lokacin kamata ya a bashi haƙuri, a jawo shi a taimaka masa, ko kamata ya yaƙe shi?
To za a kaman su manya ne yasa kamar sun gaza.
To he suka ce wai sun bashi kwana 7 kawai ya tafi, sati 2 kawai ya tafi Jamus. Wai mun tsaye da kai, ka je mun tsaye da kai.
Wato shi mata da alaƙa da mutum tsaye wannan kenan.
Ka tambaye shi mana. Kuma a lokacin ni gaya musu na yi ba abin da ya kamata ku yi kenan ba. Suna jina. Na ce ku kira shi tambaya ya in akwai wanda ya taimaka, sai ya zo ce wani na taimaka maka. Sai mun kasance shi, sai ku ƙyale mu, mu ne daidai da shi, sai mu kasance shi. To ku yayi tambaya kun gagara ba shi ansa, amma kuma kun tsayar da shi. Kawai yaro ya tafi Jamus ɗinsa. Har gobe ni ina san shi, saboda ni na san ba da haƙƙinsa ba ne tafi Jamus. Sai baya tafi ne suka riƙa eh ya je bai da amfani, ya je bai da amfani ka tsayar da shi.
Irin wannan mutum kenan, rashin taimakon ya shigo kenan ciki.
Suna taimakon ne wanda za su karɓi wasu, ban ce duka ba fa, ban ce duka ba fa. Yawancinsu kuɗin ɗan nan bana shiga za su yanka biyu su ɗauki rabi. Yanzu in ka ji boys ɗin da ƴan damba suke mun, yanda ake riƙe masu kuɗi, yasa ni kuɗin nan ba bai ishe shiga hannuna ba, bai taɓa shiga ba. Amma za kai in ma zan ba ɗan damba kuɗi ga za ka shigo tsakiya, zan ture ka ne dan in dai yana tare da shi in danƙa masa, in ka ga dama ka karɓa, ni da shi mun ƙare, in ya ga dama ma ya ƙona.
Shi ne zaka ce wai sai su ɗan damben jiya da ɗan dambe 300,000, sai su ba ɗan dambe 100,000, sai ce mun maka taimakon 100,000, mun aika ma, mun sai maka hili dubu, za mu ajiye maka, mun sai maka hilin 100,000. Da Allah ya gama na san fili ne.
Duk wannan na faruwa a batun ubangida da To a da ke kasan hira ta iya wajen ɓangaren faɗan ne.
Kai baka sani ba ne? Kai ni kana tsara Allah ko Abubakar.
Sarki, ka san da ke hira ta iya ta wajen ɓangaren faɗan ne.
Ka sani.
Ba san.
Ka san komi. Ai abu ne ake abu ne. Ka kar ka tambayin su mana in dambe.
A kuɗin da nake taɓa magana kudu, nake magana cewa akwai waɗanda da yawa suke ganin cewa akwai ɗan damben da kamar yadda ka magana ni da shi ya gaya mu, na san ƙoƙarin shi, kuma na san in ka ce in kawo jarumi a kudu zan kawo shi in sa shi, amma yi min ƙorafi irin na wannan taimako ɗin. To amma abin da ya sa taimakon da ban ɗauka ba iya kuɗi ne ko kuma hatta ƙwarin gwiwa da wasu maganganu da jawo a jiki shine.
Ai dan dambe na farko yana so ka bashi kuɗi. Idan baka bashi kuɗi ba, idan ka masa magana mai daɗi zai fahimce ka. Ka fahimta? Amma kai baka bani kuɗi ba, kuma zo kana aika min da zagi, kuma zo ka kai shi ka tsayar da ni, to kai din waye? Ka kawo ɗanka mana, shi kamata ka tsaye da ni. Abin da na ga ya fi dacewa kenan fa, ka kawo ɗanka. Eh, ka ke wani na tsaye da kai, ya tsayu.
In ya tafi kuma ya Allah tsini mai wannan ɗanka ne.
Ɗanka ne, amma ɗan wani ne fa har kake kirarin ka tsayar da shi, in bai tsaba ka riƙa ka mai zagi a cikin jama'a, sai ka ma ƴan damba da zagi.
A kudu da ake ganin cewa masu kallon ku su ce ba kowa ɗin. In ma gurma da ko kudu duk na san zafin yaƙin.
To gaya mun wanda kake so ka ga ya faɗi wanda ba kuɗi bai buge ba.
Ban gane.
Ai asalin damba ma tana hannun kudawa ne kawai. Gurmaɗa sun su kaman nasu ne kawai, amma mun karɓa.
Ban gane.
Tun asali.
Ana ma zargin kuna ma jafa da su ake cewa
A'a, ba mu da baki ne mu.
Gashi.
Shi gurmaɗa ya iya ɗaukan kaddara, ba kuɗi ma ya ɗaukan kaddara, amma Jamus bai yadda ba. In ka ji ihu a gidan dambe, to Jamus yi kisa.
Shi ya duka ɗaya ya yaushi.
Eh, ko bai kashe ba za ka ji, amma ba kuɗe zai iya buge ko a buge shi ma yana nan bai ma san an yi ba. Haka gurmaɗa yasa kake ga mu da su muna da kyakkyawan fahimta, ba mu cika.
Alaƙa da ake gani ta kina cewa kun yi kamanceceniya wajen kawai kawaici.
Eh, ba kawai ci ba, ɗaukan kaddara.
Shi inda ai kawai ai kun kawai ai shine kawai.
Ito mun ɗauka kaddara, amma Jamus bai da wannan ba, bai da wannan ba. Shi da ya shiga shi ne ko liƙi kuɗi za a fara yi irin wannan ya sa ma ɗan dambe na Jamus ki tadawa, ka je ka kalla gani, sai ya kira abin ya fi ƙarfin sa ne, sai ya tafi kuma sai ka neme shi ka rasa.
Kuma
amma shi ne dai zai farta da wannan magana.
In aka ce yanzu sarki, a iya fahimtar ka da damben ka, waɗanda aka buga maka, wanda aka buga ma a Jamus, wato a kudu, wanda kake ganin cewa in yau aka tashi ka farka bacci kan cewa sarki menene abu da har yanzu da bakin cikin shi kake kwana na dambe wanda aka yi maka, ko da a ce ka rama ko da ko baka rama ba, da aka yi a kudu na ɓangaren duka, wani duka ne?
Don ba kisa da aka yi.
Kisa ne, in ma ka rama, In ma ka rama, in ma baka rama ba, amma har gobe yana nan yana tsaye a ciki.
ban ji daɗi ba. Final ɗin halin ba ta isar ka da Autan ɗan Bunza.
To amma kuma na ga bai faɗi ba.
Bai faɗi ba, ya ci mota, ya ci mota ai.
A wannan abin da barin tana mai kallo, na yi kwanan ne magana da ɗan Alba da Isaka, na ce na ga wani ikon Allah, duk da ni ma mawaƙi ba, da ce wanda ya kisa daban, wanda ya fi ansa kyauta daban. Autan ɗan Bunza ya anshi kisa, amma kuma kyauta ta fi zuwa wajen ɗan Alba ta Isaka. Sai ban ɗauka wannan, ni ana wata sai ban ɗauke shi da zafi ba. Ba san da aka yi Mai garin ya me yasa?
Ni ya tsaya mun ai. A lokacin ko ina ji ne kamar in ɗaura Autan ɗan Bunza zai tsaya a idan ban. To rashin ɗaura shi na ba zan iya yi ba a tsaya a daku shine yake mun zafi, ba ma kisan ba. Saboda sai da ya gama juyar da alin ba ta isa ka duk wata azabar duniya wanda ɗan adam ke gana wa ɗan adam gidan da bai da gana wa alin ba ta isa. Karkare in ka duba aka je ya faɗi. Saboda ya riga ya galabaita. Shi kuma ya ƙi ya tsaya a daku. To wannan rashin tsayawan shine yake taɓa min zuciya har gobe.
Har yanzu akwai matasan 'yan damben da kowanne yake bugu da shi. Idan ba jamushe ban ci a 'yan watannin baya kafin Ramadan ya je injuri.
Na'am.
Ba jamushe da abin da zai da kun fara zai ɗauko hannun Ramadan ya jawo maka. Ba kude wanda yake ganin sa'a Ramadan shine Sha'aban. Amma har yanzu babu wata ana ganin cewa har yanzu ya kake kallon ana ganin alaƙa ce ta shiga tsakanin su aka samu wato a tsaya a fanshi. Me kake ganin wannan dangantaka da yasa har yanzu babu wani kyakkyawan record da kudawa su tsira akan Ramadan dangane tsakanin shi da Sha'aban?
A'a, kaga shi Ramadan dan dan ba ne mai wayo irin dan damben mai gidan shi.
Watan nan muza.
A fitar dan Bunza. Amma ni fa kaga ka tambaye shi in ko hira da shi. Duk sanda za mu haɗu da shi zan ɗauki kyauta in bashi. Duk sanda ya dambe. Kaga ai shi ke min ɓanna. Amma ni saboda in ba shi ɗin damben ba zai yi ba da yaro na ba.
Shi ba ɗauke shi ɗan dambe ba fa.
Wa?
Cikakke full.
Ramadan ɗin?
Eh.
Duk wannan ɓarin da yake mu.
Ai a Kano ne. Ka tsaya ka ga yanzu, kaga yanzu ina da yaro na autan Kudawa. Yana tashi shi kaɗai tafi birnin Kebbi ya dan ban shi ya dawo. Rabi na zuwa birnin Kebbi shi kaɗai dan ba sati 2 a mai jinga ya je ya dawo. Amma fa shi ba zai iya ba. Sai an tara.
Ko ɗan littafi da shi ba zai je ba.
To su tafiya da su ake yi. So nake ya hau mota shi kaɗai tafi Lagos ya sati 2.
A kila shekarun su ba ɗaya ba ne ko na kila akwai yarinta.
Kuma Shi fa oga ne fa, champion ne fa, shi fa ƙwararre ne, captain ne fa shi. Tafi da gidanka ne fa shi. Saboda haka ni har yanzu ina da tambaya akan Ramadan, bai cika ɗan nan nake son ya cika ba. Bai cika ba.
Tunda bai kulla jaka ya tafi gari.
Shi kaɗai ya tashi ya tafi. Yanzu kaga yar mage, yanzu ka kira shi ka ce tafi wurin Kebbi ko Sokoto, ya tafi shi kaɗai, ba wanda zai kai shi. Ya yaƙin sai ya dawo. Amma shi in kaga yayin da yana sun cika mota sun ɗauki shi yana wajen kamar su tara.
Eh, ana tare mai.
Saboda masu taimako.
To ai dama ai kaftin ƙasar dama shi. Shi ai jagoranta
To kaga ai kenan bai kai ba ai. To ni ba bai taɓa ta mu.
Kayan magana yan mage, yan mage ya buga damba har guda biyu da ake ganin cewa abin alfaharin ku ne ku dawo mata bugun autan Mamman da garkuwar Cindo, ana ganin sai wanda ya kai jarumi. Da ana hana dambe, na san da zaka hana dambe, da a ce kamar yadda kai kiran cewa hana dambe ka ɗauke ka karɓa da goyon ba, na san zaka hana wannan damben, amma kawai ta faru ya kalli wannan damben.
Dan bana aka yi da garkuwancin da yar mage. An yi wajen sati 2 ko 3 ana yi. Ka sai da aka kana damban ne? Kai baka sani ba ai. Wa'innan da suke cewa su ne masu rijista suna kallo za ka kashe yaron nan, wallahi ba su yi magana ba. Ga yar magana da ransa, ka kira shi a waya ka tambaye shi. Ga ɗan Litinin, ka kira shi a waya ka tambaye shi. Ni ɗan Litinin ba ma shiri fa, ni ɗan Litinin gaisuwa ne kawai irin na masu gidan dambe. Ka bari in gaya ma mai gidan dambe da na fi shiri da shi, na fi so, na fi shiri da shi, zan maimaita maka wannan magana. Ban ce baka masa ba fa, nan ba ɗaya na Ali Zuma ne. Duk wani mai gidan damben da nake so har yanzu yana bayan Ali Zuma ne. To kana da gidan ɗan Litinin ma ka daina, amma a gidan ɗan Litinin mai kyau ce irin tawa ce, ba ma ɗaukar raini. Kaga abokin tafiya ne. Ni ne na kira yar mage, ba wanda ya san ɗauki wayana. Na ce yar mage, damban nan yanzu da ka ƙara yi ranar Juma'a, ranar Lahadi, za ka iya ko in raba? Duk duniya ba wanda sai na kira shi gashi nan. Ya ce wallahi mai gida an kace kan ƙara yi, ya ce ba zan yi ba. Ya ce na sha wahala. Ya ce ban taɓa samun damban da na sha wahala ba irin wannan. Saboda ai ba tsarin shi ba ne ba.
Ba tsarin shi ba ne ba.
Amma su suna zaune suna kallo ana zaka
Har muguntar dan man ya fi shi ai.
Ya zaka haɗa kai ka duba garkuwanci da ba har yanzu ba. Iya kakannin kakannin yar mage fa ya bubbuge su ba. Ka duba gwarzo irin Ali Kanin Bello, wannan ƙarhi irin sarkin dambanin suka riƙa da kuwa da rana har dan manyan maka ya zama ya bashi mota. Akan garkuwa ba. Aka haɗa shi da yaron nan ɗan bana ɗaya.
Jikan shi.
Ya riƙa dakan shi. Yaron ne ya mai wani ce to zan hana damban ka, ka yadda? Ya ce eh. Idan na hana damban ka zan baka 500,000. Ku tambaye shi. Ya ce mun to shi ya in ma yanzu na hana ba zai ba. Na ce to ni haka ban yi adalci ba. Amma ka bari in kira mai gidan dambe saboda shi ma na jira ya kasa kasuwarsa.
Yau kuma ya sawa jama'a.
Na ɗauki wani ce ranka ya daɗe, ya ce sarki, ya ce na zo neman alfarma. Na me? Ya ce to da Allah damban nan akwai zafi. Da Allah bayan yau in an yi damban nan na yadda za idan Allah ka ba su yes or no, ni abin da nake nema a wurin ka kenan. Ba zan hana ka ba, amma dai ka ba su yes or no saboda dan manta isa kada a kashe mana yaro. Ya ce mu to in Allah da za a yi. Ya ce ai ni ba zan zo neman alfarma ba, bai mana ba in dai zai iya yi. Abin da ya ga mun kenan fa. Kaga ko ni in ba jaki ba ne bai kamata in mance da shi ba ko wannan kadai. Sai na ɗauko maganan nan sai na kawo mu shugabanni wanda nake ma biyayya da maka wani ya biyayya. Na karanta musu ga abin da aka ce. Sannan in Allah ya sa ga da tabara ni ne zan ba da irin mage kuɗin da za a bashi 500,000. Ni na ce zan ba da fa, sun ji fa sun sani fa.
500,000.
Eh zan bashi. To ai ba kana idan ba ba ne ka ce masa ya bari kuma ka ce ya tafi gida ya zauna. Ai ba a ce ka kana damba ba, amma ka biya. Ai ko yanzu ka ce mun hana wani dan mun bashi 200,000, ni wallahi ba zan magana ba. Dan ba kawai je harka sun dawo da shi ci gaba da ka gane magana na ko? Shikenan aka zo aka yi dambe. Sai Allah ya sa damban ku sai ta kare a ranar nan. Kaga burin mu gaba ɗaya ya cika. Yar mage ya gaya mun tun da yake da bai taɓa wahala irinsa ba, kuma ka duba tun daga lokacin yar mage bai tasirinsa bai ƙara dawo ba har yanzu. Asalin matsalar ɗan mage kenan wannan damban da ya garkuwar Cindo, ya kuma zo ya damba Warriors a bayanta. Tun daga nan har yanzu ka duba ai baya functioning kamar na da, saboda ya da gargaje shi.
To yanzu da wannan za a cire magana ɓangaranci ne. Kana ganin cewa ya kyautu Idan aka ga cewa ɗan dambe an haɗa shi da abin da ya fi ƙarfin shi, wato kowane ɓangare, in ma kudu ne, in ma gudu ma, in ma ko ɓangaren ku, ya kamata a ƙoƙarin cewa a hana saboda
A'a, ai ba hana mu kai ba, ai mun bari an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku.
Eh, ai ina ce hana shine a takaito a yi shi da lura.
Yawwa, a yi shi da lura saboda kada wani ya cutu. Ai inda za ana tun farko ba za a yi ba. Ai su ma haɗawa suke ba, dan ban take haɗowa. In ta haɗo kai kaga ba za ka iya jinye na girma da kai ba, za ka jaraba. Ai sana'ar ka ce dama. An akwai hawa zara a dambe. Amma aka yi kaso ɗaya, sati ɗaya aka daku, aka yi sati biyu, aka sake zuwa na uku, ya kamata a haƙura.
Saboda lokaci, bari in kulle ma da maktan Alasan, saboda kudawa da dama na hira da su, kowa Alasan yake ce mu. Alin bata sai ka ce Alasan, dogon shagon dogon bagon susko ya ce mun Alasan. Duk wanda ka ce Alasan ne yake jira, Alasan yake jira. Shin kai a matsayinka na uban gidansu, sun taɓa kawo maka kukan Alasan, suna ce maka kana kun kunna musu koken ya Alasan zai tsaya tare muku hanya ne wa gawar shi, ko kuma a'a kana ganin su can su zai suke jin Alasan a matsayin, amma kuma ba ganin shi a matsayin wata barazana?
Okay. Alasan na dambe yana yin ƙoƙari. Amma ka gani nan ko? Gara Ramadan da Alasan.
Kuma?
Na rantse da Allah ni fa. Gara Ramadan da Alasan, saboda Ramadan ya fi shi, ya bi shi zuciyar dambe, kuma ya fi shi dambe mai kyau. Ko da tun farko yana da rikici a dambe. Ka san irin rikici a dambe nan an fi samu a Jamus.
Ka ta wuce Jamus da rikicin nan.
Suna kula da shi ai, ka sani ai. Ni baƙon Jamus ne? Wai fara raba Jamus? Wai fara wannan dandali fara rabuwa?
Jamus.
To gashi nan shi ma yanzu an mai kani.
To amma kana ganin kanin yayi tasirin yaya? Da haka ke
Ni kuɗi ne ai. Ni ba kuɗi ne ai. Ni ba kuɗi ne ai.
Alasan dai da kake gani.
Ni wallahi baya gabana. Lokacin shi ne zai yi. Ai kasan nan ba lokaci ne. Yanzu ka duba a duk shekara 30 baya ko 25 baya, ba hatsabibin ɗan dambe irin Bahagon Dutsen Mari. Wanda ni akan shi ne ma na fara kallon dambe. Ka fahimta? Amma sai gashi a kuda akwai mai uku, akwai wanda ya mai huɗu, kaga ba damuwa ai. So da Allah ni ne da aka bubugi irin wa'incan irin su Mamman dan san inda duk da ka sauke su, da Allah sai Allah san saka a gaba. Ni me ban gani ba a dambe? Me ban gani ba?
Me wanda ya kamata in tambaye sarki ban tambaye shi ba saboda in tashi? Akwai abin da ya kamata in tambaye shi? Eh, ai akwai dalili ai.
Ni ma ina so in tambaye ka, ai baka ban dama ba. Ko kai kaɗai kai tambaya?
Bismillah.
Kai Jamus ne ko kudu ko gudu ma da?
Ni dan tsakiya ne. Amma dai ni a ka'ida da tamamman Shata shi koya min, marigayi koya min kallon dambe.
Eh, to kana Jamus.
To ai Shata ba kuɗi ne.
Ai to kun ji dai, in za ku magana da shi daga sai ku gane da kuke magana.
Dan an ce ba gurma ne ni. An ce ba kuɗi ne ni. Ko wanda ke
Kai ba kuɗi ba ne.
Eh, ni ba ko ina nake ba.
Eh, ni na san kai ba kuɗi. Ni na san dai baka gidana ni.
To ni Yawwa.
Tambayar da zaka mun shine. Ai na gaya ma. Za mu dandalin kuda ƙarami.
Eh, na shirin ce ma ai mun yi magana ce dan kacin da sati 2. Ai ba
Wannan foundation ne, ai dandalin guda biyu ne. Foundation na kowa da kowa ne ai.
Yawwa. Kowa zai
Akwai gurmaɗa, akwai ma wanda
ba kallon dambe ba.
A inda kana kallon dambe, ko dan jarida ko mai kiɗi ko waye dai, inda kana cikin system din, za mu yi tafiya da kai a foundation, ko gurmaɗa ko Jamus, kowa yana ciki.
Na'am.
Amma shi wannan dandalin kuda na za mu buɗe. Mambobi ma sun yawa, na samu mambobi har daga waje.
Kishi ma za a yi shi da chairman da
Ni ne ma chairman.
Kawai kaɗa.
Wallahi ni ne chairman. Amma in na samu wani Wanda ya sauka in bashi.
wanda ya fika cancanta.
To ai ba za a bani, ba za a biya ni ba. Su ne suka ɗauki mulki wani abu, mulkin da ba za a ba ko sisi ba. In ka gani nan yanzu ina da sunana, ni ɗan sarauta ne, amma ba wanda ya taɓa sani. Saboda abubuwa ni da ke tare da ni ba za ka sani ba. Saboda in na faɗa me amfanin faɗa maka? An ga mutane ni ne wane, ni ne, ka taɓa gani ni na taɓa miƙa cewa ni ne wanan wanan wane, ka taɓa ji? In ce ma ni ne wane, ni ne wane, ni ne, in ta naɗowa, in ta naɗowa, naɗowa, na naɗo me na baka? Na gama karanto maka mukamai 10, to na baka me?
Yanzu za mu sa rai da kuma zuwa masu kallo kuma sauran lokacin da za a zo a buɗe wannan taro na kudawa.
To in Allah ya sa muna raye, za mu buɗe shi a nan diye diye. Idan diye bata samu ba, tunda ba gidanmu ba ne ba, sai mun nema alfarma, amma ba za mu tafi Maraba. Saboda mu muna da yaƙini ko ina muna da alfarma. Sai dai kawai halin ɗan adam na yau da gobe. Amma muna da yaƙini in ba mu samu a nan diye diye ba, za mu tafi Maraba. Za mu buɗe dandalin kudawa. Sama da taron da za mu yi na foundation, ka zo a ga da ake yin dandali mai taimakon mutane.
Insha Allah za mu
Ya taimaki ɗan kallo wanda yake da rabo, ya taimaki ɗan dambe. Saboda in za mu tare mukan sa dambe ko da na 200,000 ne. Duk wanda ya dambe ya zama da a wannan damben bai tashi ba a buge shi a iska ba, ko da 50,000 ka ci dai.
Tunda mu taron ba za mu ce ma shekara shekara ba, da mun tara kuɗi ya taru, kawai za mu kira taro ne.
A rabar da su.
To me zaka da kuɗin ka aje? Ka faɗa mu. Kai da kake neman kuɗi, me kake da shi? Ajewa kake yi?
Ba kashe.
Baka sai riga ba, ka sai hula, ga shi sai ka tara kuɗi kace ba za a ci ba. Sai a tara kuɗi, sai dai banki ya caja. To mu da zaran kuɗin mu ya doshi miliyan 3, a sai taro. In ma yau mun nan muka gama, muka samu hanyar shiga, kuɗi ya shigo, sai mu kira taro kawai a birnin Kebbi, sai ka ji mu kuma can ma mu kashe kuɗi, dan dambe ya ɗauka, sapota ya ɗauka, mai kiɗi ya ɗauka, kuma a mota mu dawo gida.
Sarki, muna godiya kuma muna fatan kasancewa da ku a wannan lokaci da za a buɗe wannan taro, duk lokacin da za a fara, insha Allah.
To na gode sosai, sai dai kuma ranar na bada abu a hili, sun biyo ni da sun kawo min hari, ni tsoho baba gowuri yace sun kawo min hari. Ka san ranar na yi kyauta, wanda shi ya kyauta a buɗe, sai gashi sun mai da martani, ka san ba su da haƙuri.
Eh, wani ayyukan suna da yawa na san.
A wannan ba za su gani ba, ni da kai ne za mu yi a giyi, saboda ka san ana son sirri, tunda ba su da haƙuri, kada jinin su ya hau. To jama'a, zama lafiya.
Masu kallon mu, a madadin Isa, suna Abubakar Adam Funtuwa, a cigaba da bibiyan mu a wannan tasha ta AA Funtuwa TV da sauran tashoshin da kuke kallon wannan. Na baku lafiya, bisalam.